سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وآتني الحكمة وفصل الخطاب. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, assalamu alaikum ‘yan uwa. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki zai sake tara mu a wannan farfajiya mai tarin albarka, a wannan wata mai tarin falala, watan gafara, watan rahma, watan ‘yantuwa daga wuta. Muna gode wa Allah bisa ni'imominsa da ba za su ƙidayu ba. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiƙi, gamdakatar kenan, da sadadi shine katari, dacewa cikin ayyuka da ake yi na ibadu a wannan watan alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To har yanzu dai muna cikin suratul Tauba. Insha Allah cikin ƙarfin Allah da ikonsa za mu tashi daga inda muka kwana a jiya. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana zance da muminai a wannan sura, yana ce musu Qatiluhum, ku yaƙe su, sai Allah ya azabta su ta hannunku, sai ku zama sababi na yi musu azaba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake da iko ya azabtar da mutane kai tsaye ba tare da wasiɗa ba, haka kuma yakan iya azabtar da mutane da wasiɗa. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a wata aya: fakullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa minhum man akhadhathu as-sayha. Watan kowanne daga cikin al'ummu da suka gabata, kowanne mun riƙe shi da ainihin laifin da ya aikata, mun saka masa da gwargwadon laifinsa. Wayansu Allah ya ce tsawa ya turo musu gaba ɗaya ya halaka su. Wasu kuma Allah ya halaka su ta hanyar girgizan ƙasa. Wayansu kuma gaba ɗaya nutsar da garin aka yi gaba ɗaya. Wasu duwar wasu ne aka jefo musu, aka ta jifansu da shi duwar wasu na wuta na azaba har aka halaka su. To wayannan haka Allah ya ga dama, kowanne yana riƙonsa da laifinsa kuma ya aika masa irin azaban da ya dace da shi. Wayannan mushrikai da suke yaƙan to kuma ku yaƙe su, Allah zai azabta su ta hannunku, ku ku zama ku ne watan a ainihin makamin da Allah yake azabta su da shi. Sannan Allah madaukakin sarki zai kaskanta su ta hanyar karya su rundunoninsu. Gashi nan sun zo suna da yawa, ayari wanda ba a san iyakansu ba a wani lokaci. To amma kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya karya su. Sun fito suna alfahari, suna ganin za su ƙarar da ku, sai Allah ya kunyata su kuma ya ba ku nasara a kansu. Sannan fa ya ɗaukaka kalmarsa, don wannan ita ce ainihin baitul qasid. Don an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan lamarin jihadi, yin yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zai dace kuma yake tare da muwafaka a lokacin jihadi shine man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda ainihi jihadinsa yayi ne saboda ya ɗaukaka kalman Allah, ba wanda ya yi jihadi don a ce ya fi kowa jarumta ko kuma ya fi kowa watan ƙarfi na yaƙi ba, ba ko kuma a ce wanda ya jihadi don neman ganima ba. Wayannan nau'o'i ba su da lada a cikin jihadin da suka yi, sai wanda ya yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. To Allah ya ce zai kunyata su, ya taimake ku, kuma shi ne zai ɗaukaka kalmarsa. Ku aikinku shi ne ku yi abin da aka umarce ku, Amma shi Allah shi zai azabta su, shi ne zai ƙasƙanta su, shi zai kunyata su, shi zai ba ku nasara, shi zai ɗaukaka kalmarsa. Don ku sani, ko da a zahirin lamari ku ne kuka yi yaƙi ko kuka yi dukkan wayannan ayyuka, to amma a haƙiƙanin lamari wanda ya tabbatar da nasaran shi ne Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan ƙirazanku wadda ta cika da baƙin ciki da damuwa, sai ya zama watan wannan nasara da kuka samu zai zama waraka ne ga dukkan damuwar da take cikin zuciyarku. Saboda ai ku 'yan adam ne, ku mutane ne, ai dole kuna cikin damuwa, kuna cikin baƙin ciki. To amma idan ku kuka yi wannan abun, umarnin da aka baku na qatiluhum din, to bayan Allah ya baku nasara zai tafiyantar muku da dukkan wani damuwa da yake zuciyanku, sai wannan abun ya zama sababin waraka gare ku. Wa yatubu Allahu ala man yasha. To wayannan kangararrun mutane wayanda suke yaƙan ku, idan har suka tuba suka koma ga gaskiya, to Allah yana karɓan tuban wanda ya ga dama. Abun a haɗe yake da mashi'arsa da ganin damansa. Wallahu alimun Hakim. Allah mai shi ne masani ga gaskiyan tuban mai tuba. Dukkan wanda ya yi tuba, idan tubansa da gaske ne, Allah ya sani. In kuma ya tuba ne don tsoron halin da zai samu kansa, bayan yana ganin shi kenan musulmai sun ci nasara a kansu, bayan da zai yi sai dai ya zo ya bayyana ya tuban. To in ma ya yi ne don mutane su gani su ce ya tuba, to Allah ya sani. In kuma ya tuba ne don Allah, to Allah ya sani. Shi Allah Hakim, gwani ne cikin dukkan abubuwansa. Dukkan abin da kaga Allah ya tsara, Allah aikinsa ba irin na ɗan koyo ba ne, aikinsa irin na gwani ne, wanda dukkan tsare-tsare-tsarensa da yake yi akwai nuna ƙwarewa da gwananci a ciki. Haka kuma shari'arsa da ya ɗaura a kan bayansa akwai watan ƙwarewa da gwanancewa a ciki, akwai kuma maslahan bayan a ciki. Abu ne da za a ɗaura maka kai wanda a zahirinsa kana ganin kamar wani nauyi aka ɗaura maka mai wahala, to amma kuma alkhairin da yake ciki gare ka kai ɗan adam watan ba zai lissafu ba. Ƙaramin misali dai shine azumi, wanda mutane suke yini da ƙishirwa da yunwa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce mutane sun san alkhairin da yake cikin watan Ramadan da garaɓasar da ake samu a cikinta, da sun yi burin a ce dukkan shekarar gaba ɗaya Ramadan ce, bayan abin da yake cikin azumi na samun lafiya. Sumu tasih, sumu tasih. Allah Maɗaukakin Sarki Ya ci gaba da cewa game da azumi, bari mu sake dawowa zancen azumi. Ana ba da labarin cewa wani mutum ya yi fama da wa'yansu cututtuka, sai ya tafi ƙasar Turawa, cikin ƙasashe na yamma. Da ya je ya haɗu da manya-manyan likitoci. Shi likitan da ya haɗu da shi wanda yake babba, sai yake ce masa, ya yi masa bayanin irin matsalolin da suke damunsa. A ƙarshe dai ya ba shi shawara da ya lazimci shi yin azumi, amma ya ɗaura shi ne da farko abin ya bi shi ne mataki kaɗan-kaɗan. Ya ce ya rage cin abinci, mana ya ba shi waɗansu lokuta. Daga baya aka kai wani mataki na cewa ya ce masa kawai ya dinga azumin. Zuwa wani ɗan lokaci kaɗan sai mutumin ya samu lafiya. Da ya dawo follow up, suka haɗu da likita, sai yake wa likitan godiya, yake ce masa wannan prescription da aka bashi ya ji daɗi kuma ya yi masa amfani. Sai shi likitan ya kama hannunsa ya zo da shi daidai jikin watan bakin ofishinsa, sai ya nuna masa wani rubutu, ya ce karanta wannan rubutun a jikin garu. Da ya karanta rubutun da Turanci da Ingilishi aka rubuta rubutu, amma abin da rubutun ya kunsa cewa shine ku yi azumi, ku lazimci yin azumi, ku samu lafiya. Shi wannan likita ba musulmi ba ne. Sai ya ce mutumin nan duba wannan rubutun. Da ya duba sai ya karanta, sai ce ka san wannan maganan waye ne? Sai ya ce a'a. Ce wannan ai maganan annabinku ne, wannan magana ne na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne ya ce haka, mu kuma muka ɗauka muka yi aiki da shi, muka ga kuma yana da amfani sosai. Duk da akwai wanda suke magana suna cewa asari ne, magana ne na sahabbai. To ala ayi hal dai abu ne wanda yake da asali a cikin addini. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yana daga cikin sunnan Allah shine ya jarrabi bayi, dan sai da jarrabawa watan mutumin kirki ko kuma mai ƙarfin imani zai bambanta daga wanda yake da raunin imani. Saboda haka kada ku zata ko muminai cewa Allah zai bar ku ba tare da ya jarraba ku ba. Shine ma'anansa am hasibtum an tutraku, yanzu kuna zaton kawai za a bar ku haka sakaka ba tare da Allah ya bayyana ga sauran halitta, ya bayyana musu cewa waye ne suke yaƙi saboda Allah, wa'inda kuma suka ɗauki Allah da manzonsa da muminai su ne watan majibinta lamarinsu, waye kuma suka ɗauki munafikai ko mushrikai su ne majibinta lamarinsu. Allah ba zai bar ku haka ba, dole ya jarraba ku. Da ya ce walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah ya sani amma ya bayyana. Kuna zaton Allah zai bar ku ba tare da ya jarraba ku ba dan ya bayyana wa'anne ne a cikin ku mutanen kirki, Wanda suke bin Allah, suke bin manzonsa, suke tare da muminai. Wa'anne ne kuma suke saɓanin haka? Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah watan masani ne da dukkan ayyukan da kuke aikatawa. Ayyuka da kuke yi a ɓoye ya sani, haka kuma kamar yadda ya san ayyukan da kuke yi a fili, to haka ya san ayyukan da kuke yi a fili. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ardi, wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Watan tsananin duhu baya hana sa gani, kamar yadda a tsananin haske ba shi yake sa shi gani ba. Aya ta gaba, kamar yadda malamai suka yi bayani, an saukar da ita ne lokacin ghazwatu Badar. A lokacin ghazwatu Badar, watan an kama wa'insu manya daga cikin watan shugabanni na Quraysh. A lokacin wannan gazuwa aka kama su. Daga cikinsu akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib, yana cikin mutanen da aka ribace su a gazwatu Badar. Sai ainihin waɗansu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suke faɗan waɗansu kalmomi, ma'ana suke aibata su wa'innan Qurayshawan, suke aibata su da cewa su har yanzu ga sunan suna cikin mushrikanci, suna yaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Ali shi ma kuma yana ƙurustawa ga amminsa Al-Abbas, yana aibata masa abin da yake yi na yaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yin haka watan yanke zumunci ne. To sai shi Abbas, Al-Abbas da sauran wa'annan mutane da aka kama a wajen yaƙi sai suke cewa, me yasa kuke faɗan munanan ayyukanmu amma ba kwa faɗan kyawawan ayyukanmu? Sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce musu, ah, shin kuna da wa'ansu ayyuka kyawawa ne? Sai suka ce, ah, kun manta ayyukan da muke yi na raya ɗakin Allah Ka'aba, mu muke kula da masallacin, mu muke ba wa alhazai ruwa, muke shayar da su in sun zo. Idan an ribaci mutum a yaƙi, mu muke zuwa mu fanso shi, da sauransu da suka lissafo ayyuka da yawa da suke yi. To shine a nan Allah yake ba su amsa ta saukar da wannan aya, yake cewa ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr. Ba aikin mushrikai ba ne su raya ɗakin Allah, wannan ba aikinsu ba ne. Alhali a lokacin kuma suna bayyana kafircinsu, suna bayyana kafircinsu kuma a lokacin wannan abun ya zama akwai tanaqut, yayi karo da juna. Suna hidimar ɗakin Allah kuma ba su karɓi musulunci ba. Wayannan mushrikai ko Qurayshawa da ake maganansu, to ayyukansu nan fa sun ɓaci, Ba su da wani amfani gare su, kuma makomansu in dai ba su tuba ba, to ba su da wata makoma sai wuta. Nan ne makomansu, kuma a nan za su dawwama. Amma daga baya an samu kamar shi Al'Abbas bin Abdulmuttalib, wanda ya zo bayan wannan lokacin, ya zo ya musulunta, kuma musuluncinsa ya kyautatu. Wannan aya tana nuna cewa watan kamar yadda kullum a ƙur'ani za ka ga ana iktiranin man amana wa amila salihan, man amana wa amila amalan salihan. Aiki da Allah zai karɓa kuma ya saka mutum a lahira shine bayan imani ya tabbata, bayan mutum ya ba da gaskiya da Allah da manzon Allah, to shikenan dukkan ayyuka da ya yi na alkhairi, to shikenan bankinsa ko kuma ma'ajiyarsa ta lahira daga nan credit zai ta shiga. Wannan imani da zai yi shine kamar ya buɗe wannan accounts. Amma muddin bai yi imani ba, to baya da wajen ajiya a can. Duk ayyuka da ya yi na alkhairi sai dai Allah ya saka masa a nan duniya. Allah yana iya saka masa a nan, ya ba shi lafiya, ma'ana in yayi ayyuka na alheri Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi tsawon rai, Allah ya ba shi wadata da arziki da abubuwa dai da yawa in yayi ayyuka na alkhairi. Amma wancan taska, wancan wajen ajiya, to baya da rabo a cikinsa. Allah ya ce innama, wadda take fa'idantar da hasar, tana iyakancewa waɗanda kawai suke kula, suke raya masallatai ko kuma ɗaki na Allah, su ne fa wanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka. Waɗannan su ne watan suke da wannan nauyin na kula da masallaci, raya shi ta hanyar yin sallah, raya shi ta tsaftace shi, gyara shi, kula da shimfiɗinsa da dukkan abin da ya kamace shi. To wannan aiki ne na muminai su kaɗai, wanda kuma bayan sun imani da Allah, sun ba da watan sun imani da lahira, kuma sun tsayar da sallah, mawadata daga cikinsu, masu arziki daga cikinsu kuma su zama sun ba da zakka. Ƙari bisa wannan, ya zama ba sa jin tsoro wajen a tabbatar da addinin Allah da taimakawa addinin Allah da yin abin da ya kamata. Ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Kawai Allah suka sa a gaba, ma'ana ba abin da zai dame su. Zargin mai zargi ba zai hana su yin abin da ya kamata ba. Wayannan su ne watan masu karɓan shiriya, kuma su ne masu shiryarwa zuwa tafarki na gaskiya. Ajaltu?
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
To Allah ya ci gaba da cewa ya ku wa'innan jama'a, a nan yana magana ne da su mutane da Qurayshawa. Yanzu ku za ku watan kuna ɗaukan ko kuma kun mayar da abin da kuke yi na daga shayar da alhazai da kuma kula da ɗakin Ka'aba da kuke yi, kuna ɗaukan wannan aiki daidai yake da imani da Allah da kuma imani da lahira da kuma yaƙi nan ɗaukaka kalman Allah? Yanzu ku a wajenku wannan aiki da kuke yi kuna ganin daidai yake da abin da musulmai suke yi? Allah ya ce la yastawuna inda Allah, ba za su taɓa daidaita a wajen Allah ba. Ma'ana muminai da kafirai matsayinsu a wajen Allah ba ɗaya yake ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki baya karɓan aiki kowane iri sai tare da imanin mai wannan aikin. Sharaɗinsa ya zama aiki ya fito daga wanda yake mumini, ya yi imani da Allah, musulmi. Ubangiji subhanahu wata'ala baya datar da mutane wanda suke masu zaluntan kawunansu da kafirci, saboda ai su kafirai ba su zalunci kowa ba sai kansu. Farkon wanda suka zalunta watan shine kawunansu, sun zalunci kawunansu. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai taɓa yi musu gamdakatar da ayyuka na alkhairi ba. Allah yana ba da muwafaka ne ga mutane da suke muminai. Allah ya ce ka sani cewa, har yanzu yana magana, ya ce ka sani wa'innan da suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah, a nan suka ba da gaskiya da Allah da manzonsa da lahira, sannan kuma suka yi hijira, suka yi ƙaura daga watan gidan kafirci zuwa gidan musulunci. A nan ana magana ne ainihin hususiyar, ana magana ne da mutanen da suka ƙaura daga Makka zuwa Madina. Amma kuma min haisul umum, dukkan wanda ya ƙauracewa kafirci zuwa musulunci, dukkan wanda ya ƙauracewa ɓarna zuwa aiki nagari, kuma watan suka yi jihadi, suka yi yaƙi don ɗaukaka kalman Allah, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da rayukansu saboda ɗaukaka kalman Allah. Wayannan mutane wanda suka sifantu da wayannan sifofi gaba ɗaya su ne wanda suka fi daraja a wajen Allah. Suka yi jihadi da dukiyarsu da kuma kawunansu. Wayannan mutane kuma su ne wayanda suka rabauta da samun yardan Allah. Ubangiji yake cewa yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Wayannan muminai wanda suka yi hijira, watan Allah yana musu albishiri da samun rahama wadda take mai yalwa, shine bi rahmatin min, kuma yana musu albishiri cewa su yardaddu ne a wajensa, sun samu tambari da sitam na cewa su sun samu yardan Allah, wanda yarda da babu fushi bayansa, kuma makomansu a ranar tashin kiyama zai zama zuwa wa'annan aljannatu watan na dawwama. Za su shiga aljanna, ma'ana ya ce jannat, saboda aljannatun suna da yawa, kowanne zai je inda ya daidai da shi. Wayannan aljannatu wanda kuma dawwama ake yi a cikinsu, sannan ni'ima ba ta gushewa a cikinsu, saɓanin ni'ima ta duniya wadda mutum yakan samu kansa a wani hali, wani lokaci ya zama yana cikin ni'ima, wani lokaci kuma ni'iman ta zama ta kawo ta gushe. In ma dai abin da yake ɗauka ni'ima ne a wajensa, in ma dai ni'imar ba ta gushe ba, to ai rayuwar za ta zo ta ƙare. Kaga in rayuwar ta ƙare, wannan ni'ima ta wannan duniya ita ma ta ƙare, ta gushe kenan. To amma waccan da yake gida ne na dawwama, to kuma haka abin da yake ciki na ni'ima shi ma dawwamamme ne, baya yankewa. Ya yi walladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To wancan aya na'am, khalidina fiha, wayannan mutane ko kuma wayanda Allah ya sifanta da cewa yana yi musu albishiri da aljanna da kuma ni'ima madawwamiya, yake cewa watan suna masu dawwama a cikin aljanna, babu ranan ƙarewan zamansu, khalidina fiha abada kenan. Zamansu watan babu baya expiration, ba expiry date a ce wannan lokaci na zamansu a aljanna ya ƙare. Inna Allaha indahu ajrun azim. Wannan abin da aka ba su lada ne na ayyuka da suka yi a nan duniya, ayyuka na biyayya da kyakkyawan aiki a rayuwarsu na duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala lalle ya tanadi lada mai gwaɓi ga wanda ya yi imani da shi kuma ya yi aiki na gari, shi ne mai Ma'ana ta hanyar bin umarninsa da nisantan abin da ya hana. Irin wannan su ne Allah ya tanada wa irin wannan ni'ima. Allahumma ij'alna minhum. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah da manzonsa kuma kuka yi aiki da shari'arsa, kakku riƙi makusantanku na daga iyaye da ‘yan uwa, wata makusantanku na jini, kakku riƙe su masoya wanda za ku dinga watan sanar da su asiran nan na musulmai, sirruka, tunda lokacin ana cikin hali ne na yaƙi, akwai tsare-tsare watan na yaƙi, strategy iri-iri, kowane ɓangare, ɓangaren musulmai su ma suna da tsare-tsarensu, su wayancan mushrikai su ma haka. Kuma kullum watan akwai wanda suke kai kawo tsakanin ɓangaren musulmai da ɓangaren mushrikai, ana misali don samun labarin menene abokanan gaba suke shiri, menene tsare-tsarensu, menene plan nasu, yaushe suke so su kai hari, wani waje za su kai, irin wayannan abubuwa. Saboda haka Allah yake gaya wa muminai, wato musulmai, cewa kada ku yadda sirrika, abubuwan da kuka san sirri ne naku wanda ba kwa so ya kai ga abokanan gaba, kada ku yadda ku dinga gaya wa makusantanku wanda ba musulmai ba, don kar ya zama makami ne da za su yi amfani da shi wajen samun nasara a kanku. Kada kuma ku ce za ku dinga yin shawara da su a cikin lamuranku, muddin dai suna cikin kafirci kuma lallai suna nuna ƙiyayyansu ga musulunci. Kada ku yi haka. Amma fa wannan ba yana nufin cewa